Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa. Labari biyu na kawo muku, inda za ku ji yadda ta kasance, wato wajen da mataimakin gwamna ya tafi wato Oyo, inda ya je ya bi ba'asin wato kashe 'yan arewa da aka yi. Sannan abu na biyu, zan kunna muku ku ji daga bakin ku inda CP on Top ya fara sa'insa da wani shahararren malami wato na addini, inda shi wancan malami yana faɗan gaskiya ne game da wato lafiyar wannan yaron wanda ake kiran shi da Tupac, wanda ake kiran shi laƙabi da Trending Boy, wanda yake zuba gawayi a jikinsa, da suka yi ta sa'insa, suka yi ta cece-kuce tsakaninsa da CP on Top. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Alhamdulillah rabbil alamin. Har yanzu dai labarin iri ɗaya ne. An kashe mutum 16, an kama mutum 16, amma ya gagara a bayyana mana hotonsu, sannan ya gagara a bada diyyarsu. To ba za mu ce komai ba. A jiya dai kwamiti sun tashi daga cikin garin jihar Kano da su da deputy gwamna na cikin garin jihar Kano, sun je har cikin garin Edo, inda suka gana da gwamnan Edo wanda ya zo a kwanakin baya shi ma cikin garin jihar Kano ya jajanta wa uwan wanda wannan abin ya suka da su a cikin garin Uromi a cikin jihar Edo. To an je an ƙara kai masa hujjojin waɗanda aka kashe, hujjoji daga yan uwansu da suka bayar, aka tabbatar da yan uwansu, aka tabbatar da mutum nawa ne, 16, kuma an kai masa wannan bayanai. Sai dai har yanzu gwamnan Edo bai furta lokacin da zai bada wannan diyar da muke ta kira a zo a ba yan uwan wanda aka kashe ba. Sannan har yanzu ba a ɗauki hoto ko sunayen waɗanda aka kama an bayyana mana su a social media ba. Ana ta yin abin dai a rufe-rufe, ba mu san menene yasa ba. Amma dai gwamnan jihar Kano, tabbas ka damu da mu, ka damu da al'ummar da aka kashe a garin Edo, inda har an iya tashin kwamiti da deputy gwamna an je har garin Edo dai akan wannan case din. Muna roƙon Allah, Allah ya sa yi wa 'yan uwan mu adalci. Allah ya sa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya suna aljanna. Ƴan uwansu da aka kashe musu ƴan uwa su kuma muna ƙara ba su haƙuri, kuma Allah ya ƙara ba su haƙuri. Allah ya sa suna aljanna, kuma Allah ya haɗa mu aljanna baki ɗaya. Amma muna ƙara kira gwamnati ta Kano, ta Edo State, a yi gaggawar ɗaukar mataki akan mutum 16 da aka kama, sannan a yi gaggawar ba da diyya da aka ce za a bayar, sannan a ɗauki dukkan matakan da suka dace wajen ganin an yi wa 'yan arewacin Najeriya a kudancin Najeriya adalci. Wannan shine kiran da muke ta yi akan yan uwanmu da aka kashe mutum 16, aka musu kisan gilla, kisan walakanci, kisan da basu ji ba basu gani ba, da azumi a bakin su, da niyyar towa su ga iyalansu, aka tare su, aka ƙone su, aka ci mutuncin su, sannan aka walakanta takardar Alkur'ani mai girma. Muna ƙara kira gwamnati tun daga kan gwamnatin tarayya, gwamnatin state ɗin nan guda biyu, Kano da Edo, akan a yi mana adalci, a yi wa yan uwanmu adalci. Wannan shine kiran da muke ta yi a gare ki gwamnatin Najeriya, dan Allah a mana adalci. Al'umma mai sharing wannan bidiyon domin kowa ya san wannan kwamitin ya ƙara tashi ya je har garin Edo, saboda al'umma su sani tabbas gwamnan Kano yana iyayensa a cikin wannan case ɗin. To Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa a biya dai cikin ƙanƙanin lokaci. Mu dai ba za mu yi shiru ba, za mu yi ta magana, mu ta magana, mu ta magana, in Allah ya yarda har haƙƙin yan uwanmu ya fito.
Da fatan dai kun ji yadda ta kasance, wato kuma kun ji ba'asi wanda aka ji mataimakin gwamna ya je ya ci. To bari mu kunna muku ɗayan ma gaban ku ji.
Gaskiya dai arewawa kun shiga uku. 'Yan arewa ba kwa kishin kanku. 'Yan arewa, duk wanda ya fito daga cikin ku ya wani abu na bajinta, na gwaninta don ya cimma burinsa, sai kun muku sace masa gwiwa. Wannan yaron nake magana a kansa wanda aka ce masa Trending Boy, ina ganin bidiyoyinsa suna ta yin yawo a cikin kwana biyun nan, amma idan ka je ka duba comment section, babu uban da yake yaba masa a cikin Hausawa, duk zaginsa suke yi. Hauka za ka ɗau cuta, Allah sai ɗan comment section su haɗa ma kuɗin magani, wane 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 wane. Amma ka duba comment ɗin 'yan kudu, comment ɗin wasu waɗanda ba Hausawa ba, sai dai su dinga kiran shi legend, trending boy, suna yi masa kalaman da zai ji daɗi. Wannan abin da yake ba abu ne wanda ya saba wa addinin musulunci ba, ba abu ne wanda ya karya dokar constitution ba, ba abu ne wanda ya kamata a zo a dinga masa irin wannan mugayen kalaman da ake masa a cikin arewacin Najeriya ba. Lokacin da yaron nan yake neman wani abu a rayuwarsa na abin da zai ci, abin da zai yi sutura, abin da zai sha, ya taimaki iyayensa, ba uban da ya taimaka masa. Sai yanzu da ya kamo hanyar da za a san shi a duniya, wasu su bashi advert ko su bashi wani contract ko ma a ɗauke shi wani ambassador a wani kamfani, ya samu abin yi, ya samu arziki na yadda zai fawa kansa asiri, taimaki addinin musulunci da iyayensa da yan uwa baki ɗaya. Sai aka fara cewa ai mahaukaci ne, ai zai ɗauki asma, ai waye, ai waye. To bari mu baka shawara Kabir, duk abin da za a ce kai shiru karɓi da su. In dai arewawa ne wanda muke tare da su, ba sa buƙatar ci gaban irin wannan. Saboda yanzu nake ganin wani malamin TikTok nan wanda daman ya saba shi magana a TikTok, shi daman dole sai an riga an ga irin Wani abu haka ya faru a media, sannan za ga ya fito ya magana. Shi ba wai malami ne na jan aya da hadisi ba, wai a zo a samu doka, malamai yan uwansa, ai sai Allah ya tambaye ku, iyayensa, iya wannan abin na shaƙar cuta da yayi. Kai, duk waɗanda suke zuwa su yi barna a TikTok, su yi batsa, su yi baɗala, su yaɗa almundahana, su yaɗa shirme, iyayensu ba Allah ba zai tsere su ya tambaye su ba, sai wanda ya zo wanda bai taka maka ba, bai baran maka ba, bai zagi kowa ba, bai kowa habaici ba, gawayi ne ya zuba a jikinsa. Ka gaya min hadisin da ya hana mutum ya zuba gawayi a jikinsa in ya so ya ra'ayin haka. Eh, kawai ku babu dama mutum ya fara wata ɗauka sai shege ƙiyayya da hasara da shigo a ciki. A'a, ai kawai idan mutum ya samu hanyar, tunda ka san ada baka taɓa taimakon sa ba, kuma baka taɓa ware mutum 10 a cikin ƙananan yara da suke yin TikTok ka ce, "Yau kai ku zo, me yasa kuke yin TikTok? Bari in kai ku makaranta, in ba ku abin da za ku ci, in kai ku sana'a" ba. Baka taɓa yi ba, sai mutum ya yi suna, sai ku zo ku kafa hotonsa, sai ku zo ku fara gaya masa cewa ai abin da yake ba daidai ba ne, kuma hukuma ta ɗauki mataki a kansa. To ya ku abin da kuke daidai ne, arewawa kawai.
To da fatan dai kun ji wato asalin magana wanda CP on Top ya fara faɗa, inda yake cewa 'yan arewa ba sa kishi, sai dai su kuma wato suna nunawa ne game da yadda wannan yaron yake cutar da kansa a likitanci. Sai dai shi CP on Top ya yi wata mummunar fahimta, sannan kuma ya wato ce 'yan arewa ba sa ƙaunar junansu. To shin haka halin 'yan arewa yake ko yaya? Fatanmu Allah sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sababbin